Aluta, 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 agency, agency Rigadu.
Ƙaddamar da ɗakin karatun na zamani a sashen nazarin kimiyyar siyasa da hulɗa tsakanin ƙasashe na Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria da Gwamna Dauda Lawal ya yi, wani babban buɗi ne ga ƙoƙarin da jami'ar ke yi da bunƙasa sha'anin karatu daidai da zamani. Aikin, wanda ƙungiyar tsoffin ɗaliban sashen hulɗa tsakanin ƙasashe na jami'ar ta ƙirƙira, Gwamna Dauda Lawal, wanda shi ma tsohon ɗalibin sashen ne, ya ɗauki nauyi, yana da manufar bunƙasawa da sauƙaƙa yanayin samun kayan karatu ga ɗalibai daidai da ƙarni na 21. Gwamna Dauda Lawal ya ce karamcin wani ɓangare ne na gudunmuwarsa ga ci gaban tsohuwar makarantar tasa a matsayin mai da biki.
Wato babban abin da ya ja hankali na, na tuna lokacin da nake ɗalibi a wannan makaranta da irin yadda muka amfana da yadda abubuwa suke da sauƙi a lokacin, da kuma irin yadda muka sami kanmu yanzu a ƙasar nan na abubuwa sun yi nauyi, rayuwa da makamantansu. Na ga ni da Allah ya ban dama shine in ba da tawa gudunmuwa.
Mataimakin shugaban Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria ya jinjina wa Gwamna Dauda Lawal bisa ci gaba da ba da gudunmawa da yake yi ga ci gaban jami'ar ta fannona daban-daban, yana mai bayyana sa a matsayin abin koyi ga sauran tsoffin ɗaliban jami'ar. A jawabansu daban-daban, shugaban sashen nazarin kimiyyar siyasa da hulɗa tsakanin ƙasashe na jami'ar ta ABU, Dr. Muhammad Lawal Tafida, da shugaban ƙungiyar tsoffin ɗaliban sashen hulɗa tsakanin ƙasashe, Ambasada Muntari Abdu Kaita, sun nanata irin tasirin da aikin zai yi ga harkokin karatu da bincike a jami'ar, wadda ke sahun gaba a sha'anin bunƙasa ilimi a Najeriya. Ɗakin karatun na zamani dai na da sassa daban-daban da ɗalibai da masu bincike ke matuƙar buƙatuwa da su a zamanance, tare kuma da samar da kyakkyawan yanayi da intanet mai ƙarfin gaske. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.